Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu na Muleka Mu Gani. Shirin da yake zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Skylight Media 101 daga nan birnin Kebbi, inda muke tattauna batutuwa da dama waɗanda suka shafi al'umma, musamman siyasa, zamantakewa da ma addini. Wannan shiri muna yi ne domin faɗakarwa, wa'azantarwa da ma nishaɗantarwa, inda muke sauraron bayanai daga bakin masu ruwa da tsaki. Ni Ibrahim Umar Musa a daidai wannan lokaci nake jagorantar wannan shiri. A kamar yadda wannan shiri isa ba gayyato mutane a daidai wannan lokaci, bakon namu ba bako ba ne, domin ya saba shigowa cikin wannan zaure ya ba da gudunmawa a siyasa da ma ilimin rayuwa. Da haka a daidai wannan lokaci muna tare da Abdullahi Idris Zuru, wanda shine sadaukin Zuru kuma SA ne na mai girma gwamna na ɓangaren sadarwa da tsare-tsare, inda za mu kasance da shi a cikin wannan shiri namu na Muleka Magani. Ranka ya daɗe, mini maka barka da zuwa gidan talabijin na Skylight Media 101.
Ina farin cikin shigowa wannan gidan talabijin, musamman a wannan fili na Me Muke Ciki.
Na Muleka Magani.
Na Muleka Mu Gani.
Na ranka daɗe, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, a wannan lokutan ana ta zaɓe na siyasa tun daga kan matakin mazaɓa zuwa matakin jiha, a inda jiha karkare aka kulle aka tabbatar da mai girma gwamna shine ɗan takara na jam'iyyar APC. Shin wannan wato daidaitawa da kuka yi, wasu guraren an yi zaɓe, wasu guraren an yi consensus, abinda ake nufi sasantawa da yarjejeniya tsakanin 'yan takarkaru. Shin wani irin ƙalubale kuka fuskanta gurin wannan shirye-shirye har kawo ƙarshen wannan shiri wanda aka kaddamar jiya na shi kansa mai girma gwamna?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Alhamdulillahi, kamar da kai shimfiɗa, an gudanar da zaɓuɓɓuka na shugabancin jam'iyya daga mazaɓa har zuwa ƙasa, sannan da kuma zaɓuɓɓuka na 'yan takarar kujerun majalisu da na jihar da tarayya. Kamin mu tafi can, kamin mu isa can, ina so in wannan dama a madadin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, don jaddada godiyar shi ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda ya ba shi iko, ya ba shi dama ta hannun al'ummar jihar Kebbi ya zama gwamna, sannan ya ba shi isasshen lahiya, kuma ya ba shi ilimi da fahimta da kuma daman jagoranci na adalci. To duk Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ne abin godiya ga wayannan abubuwa da suka fara faruwa tun 2023 har zuwa yau. Alhamdulillahi, har ila yau mai girma gwamna yana gode ma al'ummar jihar Kebbi, saboda ta hannunsu ne Allah ya nufe shi ya zama gwamna. Ya zama gwamna da ƙudurin kyautata rayuwarsu, kuma bai kasa ba. Gwargwado ya yi mai yiwuwa a wannan lokaci, kuma nasarar da ya samu akwai taimaka wasu sun taimaka hanyoyi da yawa. Al'ummar jihar Kebbi sun taimaka wurin ma gwamna Ƙaura addu'o'i na Allah ya ba shi nasara, Allah ya ba shi hikima ya gudanar da ayyukan shi. Sun taimaka wajen zamantakewa ta fahimtar juna ba tare da tsangwama ko nuna bambanci na addini ko na ƙabila ko wani abu mai kama da haka ba. Ma'ana an ɗunke duk 'yan Kebbi ne kuma sun zauna lahiya. Kaga in ba zama lahiya, ai shugabanci ba zai yiwu ba.
To wannan zaman lahiyan da Allah ya nufa aka samu shi ma ya taimaka. Sannan bugu da ƙari, su abokan tahiya, wato 'yan siyasa da ƙananansu da manyansu, kowa ya ba da haɗin kai an cimma nasarorin da aka samu yanzu yanzu. Hakan ne ma aka zo aka samu nasarori na kyautata jin daɗi, na samar da ayyukan more rayuwa, sannan na ɗunke dangantaka da ke tsakanin 'yan siyasa na jinsi daban-daban. Ma'ana akwai 'yan siyasa tun daga ward, akwai shugabanni, akwai ƙananan hukumomi, akwai jiha, akwai tarayya. To su ma dukansu sun ba mai girma gwamna goyon baya da gudunmawa wurin cimma nasara. Kuma haka ɗin ne, musamman su 'yan siyasa goyon bayan da suka bayar shi ya kawo mu ga wagga tambaya da kai, shin ya aka yi? Da farko dai, da yake na gama shi gida, ina son in yi bita a kai. Kamar yadda ka sani, in baka sani ba ko ire-iren ka wanda ba su sani ba, in tuna musu, don ba a cewa ba a sani ba, saboda abubuwa ne da ke zahiri. Na dai haɗin kan 'yan siyasa na jihar Kebbi waɗanda suke da ƙuduri na ci gaban jihar Kebbi. Kasan 'yan siyasa mabambanta, akwai masu son, akwai wanda suka shiga siyasa don kyautata ma al'umma, akwai wanda suka siyasa don kyautata ma su kansu da 'yan uwansu da iyalinsu. To duk wanda ka ga ya biyo ƙaura ko ƙaura ya rungumo shi, ya fahimci mutum ne mai ƙudurin taimaka ma al'umma, mai tausayi, mai kwatanta gaskiya don a kawo zaman lahiya da cigaban ƙasa ko cigaban jiha. To shi da ke maka ya samu sa'a, ya game kansu sun fahimta. Farko wasunsu ba su fahimce shi ba, amma da ya shekara ɗaya da rabi sai aka fahimci ina ya dosa. Inda ya dosan ga ita ce hanya mai mafita, saboda ga abubuwan da ya fara yi cikin shekara ɗaya da rabi ga suna a zahiri. Ka fahimta? To saboda haka sai ya ɗunki dangantakar 'yan siyasa masu ƙudurin ci gaban jihar Kebbi. A yau ba alfahari ba, ina mai bugun ƙirji in ce duk wani ɗan siyasa mai karɓuwa a ƙauyensu, karɓaɓɓe, duk wani ɗan siyasa mai ƙudurin taimaka ma al'umma, duk wani ɗan siyasa ko daga ward ko local government ko jiha ko ƙasa wanda yake ƙoƙari ya taimaka ma al'umma. Kuma a nan jihar Kebbi, in kana son ka taimaka al'umma, kana iya yi a matsayin kanka, kana iya yi ta sanar da gwamna, shi ma ya ƙara taimaka maka, don shi inda ya dosa kenan. Ka gane? So saboda wannan fahimta na waɗanda suke da ƙuduri na taimaka ma al'umma, kuma duk APC suke, duk wanda ka ga ba APC ba, to yana da wata manufa ta daban. Ka fahimta? Saboda abinda gwamnatin APC ta yi a jihar Kebbi ƙarƙashin mulkin Ƙauran Gwandu ba ɓoye yake ba, zahiri yake. Wanda aka yi ma sun gani, suna amfana da wayannan abubuwa. So haɗin kan nan da aka samu, Malam Iro, shi ya kawo wajen zaɓuɓɓuka na mazaɓu, duk da yake ita uwar jam'iyya ta ƙasa ta ba da tsari yadda za a bi a yi zaɓuɓɓuka duka. Na farko ta ce a haɗu da duk masu ra'ayi, ta ce ba a rufe ma kowa ƙofa ba, duk mai ra'ayin takara ko shugabanci ko kuma kujera, kowa yake da ra'ayi ya shigo. Amma in ya shigo, jam'iyya ta yi tanadin hanyoyi guda biyu na yadda za a yadda 'yan takara na jam'iyya. Na farko ta ce su haɗu su tattauna,
su samar da maslaha a junansu idan hakan ya yi.
Ya yi.
Na biyu, idan hakan bai yi ba, ta ba da dama a yi zaɓe.
A yi zaɓe.
A kaɗa ƙuri'a.
A kaɗa ƙuri'a.
Wanda ya samu nasara a mara masa baya.
Haka yake.
Na'am.
To a fi sabilillahi, A zaɓuɓɓukan da aka yi na shugabancin jam'iyya tun daga ward har local government har jiha, ba a samu wani tangarɗa ba. An samu an bi tsari kamar yadda uwar jam'iyya ta ce a haɗu, a yi shiri, a fahimci juna, a fidda shugabanni. To kamar da ce maka, saboda sanin gwamna, saboda alheri, saboda tausayawa, saboda kama kowa a tahi, ba a samu, ina zuwa, ba a samu tangarɗa kowace iri ba a wannan ɓangaren.
Yanzu mai girma ya sai a ce a irin wannan abun guda biyu a ce ba a samu tangarɗa ba, duk daga maganar consensus ɗin da aka yi da kuma cewar a zo a kaɗa ƙuri'a.
Na me da
Dole akwai wanda suke ganin kamar an tauye su, ba ya musu adalci ba. Bisa al'ada da inda aka yi irin wannan ba ka rasa ƙorafi da koke na wasu wanda suke ganin su ba ya musu daidai ba ko ba ya musu adalci ba. Kana so ka ce kenan a jihar Kebbi babu wannan ƙalubalen gaba ɗaya?
Ha, ina ganin kila ka mance inda muka taso. Ai na ce maka uwar jam'iyya ta ce kowa a zauna a fahimci juna, a tattauna, kuma an hito ɗin. Ka gane, masoya muƙaman nan daga ward har jiha an fito. Amma kamar na ce maka, tsarin da uwar jam'iyya ta yi ya sauƙaƙa, amma abin da ya yi sauƙaƙawa da gwamnati ku je ku tsaya tsakaninku. Duk wanda ya hito yana nema yana da ƙuduri ne, kuma duk wanda ya hito yana nema yana da tunanin zai yi nasara. Kuma an samu akasin haka, kaga dole sai an samu ɓacin rai. Ka fahimta?
Na'am.
To ba na ce wai ka cokar zaunawa aka yi aka ce babu wani wanda ya korafi ba. A'a, akwai. Har kwamitin sulhu sasantawa aka yi. Idan su 'yan takara sun kasa cimma matsaya, to ga kwamiti a gefe guda wanda zai kira su.
A gefe guda wanda zai samar musu da daidaito tsakaninsu.
Yauwa, ina maganan shugabancin jam'iyya ne, ba takarar kujera ba.
Na fahimta.
Yauwa, a 'yan APC masu burin zama shugabanni na jam'iyya, ka san wani abu, abin da nake son kowane lokaci ire-iren ku 'yan jarida ku dinga fahimta cewa APC wata zama zakaran gwajin dafi. Kowa son yake shi ma ya ba da gudunmawar shi ta ƙara ci gaban jam'iyyar APC a jihar Kebbi da Najeriya. Ka gane? Saboda ka dole da yawa za su hito su nemi madafun iko, da yawa za su nema kuma, amma cikin ikon Allah kamar da tsari yake, ba kowa zai zama ba. Amma aka zauna aka fahimci juna, aka yi sasanci, aka yi sulhu, gwamnati girma gare ta. Ka gane? A ce to ku tsakaninku ku yi matsaya, Allah ku bari ku zaɓi mutum wanda ya dacewa.
Wanda ya fi dacewa.
In kuma kwamiti suka hito da cewa ku mara ma wanga baya, ana son ka sa, ka gane, a imani, ka yarda Allah ke yi, ina zuwa, sannan ka sa manufar jama'iyyar ku don kawo ci gabanta, shi ma in wurin tunani shi ma ka sa shi ciki. Sannan ka sa shi shugabannin ga namu da suke son su yi mana sulhu, wani irin takun saƙa ko wani irin aiki suke yi wanda zai sa idan na kawo wani cikas ko wani abu zai kawo masu matsala, shi ma ka sa shi in dai kana da kishin jihar Kebbi gaba. Duk waɗanda abubuwan nan zana maka an sa su. Ba wai yes, dole ka ji zahi, kuma dole a yi gunaguni, amma yin gunagunin ana son ka sa abubuwan nan gaba. To in kana da imani, sannan ka yarda da tsarin fati, kuma kana son ci gabanta, kaga sai ka sai ka ka gane?
Mutum zai bi wannan abun. To, mai girma a gefe guda muna da batutuwa da mu tattauna masu yawa, musamman duba da cewa jiya an rufe zaɓen 'yan takarkaru, tunda an kulle da mai girma gwamna wanda shine APC ta tsayar a mazaunin mutumin da zai ƙara tsayawa takarar gwamna a nan jihar Kebbi. To, bisa al'ada tun 1999 'yan takarkaru sukan yi alƙawarruka Cewa ga abin da za su yi wa talaka idan sun samu dama. Idan muka da jihar Kebbi, mai girma gwamna a 2023 akwai alƙawarka da yawa jihar Kebbi wanda ya ce zai cika musu idan ya samu dama, kuma Allah ya bashi. Wayannan alƙawarka da ya akwai magana wuta da ya ce zai inganta ta a jihar Kebbi, ya ce zai inganta ilimi a jihar Kebbi, zai samar da hanyoyi ta hanyar ƙananan ayyuka da kuma manyan ayyuka. Sannan ya maganar lafiya, ita ma zai bunƙasa ta. Sannan ya ce zai ƙoƙarin hana cin hanci da rashawa domin a samu daidaituwa tsakanin ma'aikata. To ga shi kakar zaɓe tana karatuwa ta shekarar 2027. Idan muka kalli waɗannan alƙawarkan da mai girma gwamna ya yi, shin anya ko ya cika su gaba ɗaya? Idan muka fara da wutar lantarki, muka kalle ta yadda take a jihar da kuma yadda take a baya, me zaka ce dangane da wannan?
Alhamdulillah rabbil alamin, na ji daɗi da kai wannan tambaya. Amma ka san a 2023 a zuwa yau ya kai kusan shekara 3 da wani abu. Sannan ina tabbatar maka ayyukan da gwamna ya cikin wannan lokaci, zan gaya ma ko shi bai san su ba.
Na mu fara da wuta.
Ina zuwa.
Tana daga cikin alƙawarin da
Ina zuwa. Ina zuwa, ina zuwa. Ina zuwa. Malam Iro, ka gane, saboda yawansu, saboda muhimmancinsu ga al'ummar jiha, ka taɓa ɓangarori daban-daban na ci gaba. Ina zuwa. Ka gane, amma ka taɓa ilimi, lahiya, hanyoyi, waɗanda wa'in abubuwa da ka zana suna nan ƙasa birjik a zahiri.
Shi ne muke so mu sassa.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, na san da zaka. Ka gane, waɗannan abubuwa da ka ɗauko, ilimi ne, hanya ce, hanyoyi ne, da na karkara da na birane, wanda urban renewal program, abin nan da ake ce mashi aikin gona. Ka gane, duk wayannan abubuwa suna nan ƙasa a zahiri, ba sai mun tsaya mun yi nazarin su ba, suna da yawa. Amma kuma mutanen Gabi shaida ne. Yanzu mu komo wurin hayar magana wuta wanda nan kalake. Da farko ina son kasancewa wuta ta lantarki wadda ake ba 'yan Najeriya, ko kuma bari tsaya jihar Kebbi, ba mallakar gwamnatin jihar Kebbi ba ce. Mallakar kamfanoni ne masu zaman kansu waɗanda suke kasuwanci da su samu kuɗi. Ina zuwa, ina zuwa.
Amma suna Amma kuma suna ƙarƙashin ikon hukuma.
Ina zuwa.
Tunda ta mika su 2013, inda ita hukuma ta danka su lokacin da aka canza mata suna daga PHCN ta koma NEPA. So haka tana ƙarƙashin kula da hukumar gwamnatin Najeriya. Da haka da jihohi da gwamnatin Najeriya tarayya kenan suna fitar da kuɗaɗe maƙudai gurin cewa sun inganta ta domin mutane su samu sauƙi wurin samar da kayan ayyukan yi da kuma masana'antu. To shine nake so mu kalli jihar Kebbi, mu kalli ingancin da aka samu na wuta, shin an samu? Domin shi mai sauran kallo zai so iji cewa an samu, kuma alƙawarin mai girma gwamna ya cika domin a sake bashi dama a kaɗa masa ƙuri'a a shekara ta 2027.
Alhamdulillah, kamar da na gaya maka, kamar ma da kai maka ba da bayani, suna ƙarƙashi, duk da yake masu zaman kansu ne, suna da abin da ake ce masu supervisory agency wanda ke kula da su. Wanda da ke kula da su, ban san akwai wata gwamnatin jiha da take da hannu wajen kula da su ba don ta sa su ko ta hana su. Ka fahimta? Na ƙasa Najeriya ne ko ƙasa da gwamnatin Najeriya ita ma supervision, kula da su, ta yi ɓangarori wasu sassa wanda za su kula da su. So jihar Kebbi ba ta da iko da kamfanin da ke ba da wuta. Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Amma
Sannan na ta ba ta da iko na kamfanin da ke ba da wuta a jihar Kebbi, amma tana son ba da gudunmawa ma kamfanin don ya kyautata ba da wuta a jiha. Inda dangantaka su ta zo kenan. Su 'yan kasuwa ne, gwamna shugaban al'umma ne wanda yake son ya kyautata musu rayuwarsu. Idan kowace hanya da yake zai ba da gudunmawa a kyautata zai yi, kamar yadda ake a jihar Kebbi. Bari sauke maka magana wuta tukuna, ka gane? Amma abin da nake son ka sani da kuma sauraron su sani, hakkin tabbatar da wuta hakkin gwamnati, hakkin kamfanoni ne, saboda su suke ba, ina zuwa, su suke ba da wuta, su suke ansa kuɗi, ka gane? Da su da customers. Abun ɓacin rai yanzu ko waya ya faɗi Nasu sai a ce kai da ya faɗi ƙofar gidanka ko naka ne ko waya, sai ka sauka ba su samu ka ba can muka yi ba. Ban so in baki yadda suke ba, amma ina nan in faɗa maka ƙoƙarin da gwamna yake yi wajen tabbatar da an inganta wutar lantarki ta jiha. Bari kai ka.
Amma a baya kamar yadda shi sakataren gwamnatin tarayya na
Ina zuwa, ina zuwa. A'a, idan na sauka,
na
ka gane, sai ka ɗora ko ka dawo baya. Ka gane? Ba magana sakataren gwamnati ake ba, magana gwamnatin jiha. Ka gane? In baka sani ba ka sani. Da gwamna ya zo, kuma wanga matsalar wuta ba jihar Kebbi ba ne kawai, ko ina, amma shi ya yi ƙuduri zai inganta ta. Ina zuwa, kamar ya yi ƙuduri zai ba da gudunmawa wajen kawo ƙarshen ta'addanci. A wurin wuta, daga zuwan shi akwai kuɗi da ya keɓe don ya zauna da su, ya sa an zauna da su. Meye matsalolinku? Akwai matsalar kuɗi, abubuwan suna lalacewa, ba su da kayan aiki. Kakkamanta kamfani ne mai zaman kanshi.
Na.
Gwamna ya ce na yarda zan ba da gudunmuwa a ta gyare-gyaren abubuwan nan, ni dai a samar da wuta a jihar Kebbi. Yana ba su. Ana tahe, ana tahe, abubuwan su taɓarɓarwa suke yi. Gwamma jiya da yau. Ka gane? Da ya lura ya ce kai a sake zaunawa da su. Aka sake zaunawa da su. Duk da kwamakon da gwamnatin jiha ta Ƙauran Gwandu take baku, ba wani ci gaba da ake samu wajen inganta wutar lantarki a wannan jiha. Meye matsala? Ai transformomin su sun ɓaci, ba su da kuɗin sabis, ba su da kaza kaza ne. Kai ko? Dalilai na banza, dalilai daban-daban. Ko ce ya ji tun da ji al'ummar jihar Kebbi kuke ta Mamman suke son muke son kyautata ma. A je a samu transformer. Aka je gwamna ya hitar da kuɗi kusan naira miliyan 70. No, naira miliyan 70. I mean 700,000. Because transformer ɗin nan ta kai miliyan 670 da wani abu. Ka gane? Miliyan 670 da kusan miliyan 700. A je a sau transformer. In dai tana ɗaya daga cikin matsaloli, aka kawo transformer. Kada a kawo mashi ƙorafi babu abun gyaran ta, babu maintenance, sai ce a saurara. Kamin masu kai. Lokacin din ya san can aka yi. Ita kuma kula da transformer da ita da duk wata transformer da ke nan da duk wasu kayan aiki. Na yi alkawalin zan ba ku naira miliyan 150 kowane wata.
In ji shi mai girma gwamna.
In ji mai gwamna.
Na'am.
Kuma yana bayarwa.
To amma kuma ina aka Na'am.
Ina zuwa, shi yasa ce ka bi ni hankali. Ya ba ta sabuwar transformer katakau. Sannan ya fara ba da naira miliyan 150 na gyare-gyare a dai inganta wuta. Alhaji Ibrahim, ina zuwa, ina zuwa, eh, ina zuwa.
Mai girma lokaci ne ya tafi, kusan minti 5 ya rage mana.
To, bari in cikin
Kuma ina so da mu ɗan yi sassarfa waɗannan abubuwan guda huɗu wanda ya alƙarwata masu kallo da sauraro za su ji abubuwan da mai girma gwamna yi a kai.
bari yawa, ina zuwa, ka gane magana kai ba magana wuta fifiko.
Shi na'am. Na'am.
Ni kuma ina son in wanke gwamnatin jihar Kebbi ga matsalan da mutane suke kallo ta ba da gona. Wannan kuɗi da ya bayar yana ba da su miliyan 150 kowane wata. Ka gane? Amma aka zo kuma gwamnati da yau. To da ƙarshe, daga ƙarshe
To amma akwai kuɗi daga rarar man fetur da aka cire wanda ake tura gwamnoni kusan naira miliyan 200 duk wata, wanda kuma ana turo musu wannan kuɗi ne domin su yi wa talaka aiki kuma su kalli abubuwan da talaka suke buƙata domin inganta jihohinsu su aiki da wannan kuɗin.
nawa kace kuɗin suke? A gare ka nake ji, amma ka huɗu ne. Miliyan ɗari nawa?
Miliyan 250 haka rahotanni suka fitar duk wata.
Miliyan 250 duk wata. Yana jin ka koma cikin littattafanka ko masu baka bayani su ƙara maka ilimi.
Wannan baya daga cikin na'am.
Hold on, hold on. Bai cikin allocation ɗinsu na wata.
Baya daga ciki, wannan rara ce wanda ake ba su daban, rara ce daban ake ba su.
Bai ciki, kana da wannan rara, rara, ɗauka rara ce, ɗauka rara ce. Ina ɓangaren lahiya, ina ɓangaren ilimi, ina ɓangaren kyautata.
Banda mai girma sai banda kasafin da suke ɗauka.
An ce dai ina zuwa, ina zuwa, an ce dai ka cokar su sa su cikin kuɗin ba da wuta.
Wannan ka gane rara ce ta samu ta rara.
Na sani da ka ce rara, an ba da umarni.
Na'am. Idan aka ce rara kamar ina baka naira 10 duk wata, sai na zo na ce wannan naira 10 da nake baka duk wata, ga wata naira 3 na samu ƙari ce na baka.
Rara, eh, ina zuwa, ina zuwa. Ka bambanta min magana bambancin menene bambancin rara da abin da ake ba su kowane wata?
Suna da bambanci.
Wancan wanda ake ba su kowane wata.
Wannan na ka'ida kuma wancan kuɗi da ake bayar wata, mai girma SA, yana cikin ayyukan da za su yi yadda ka ambata da
Na ka'ida ne wanda Kwarai da gaske. To kana magana rara. Rara da nake son ka fahimce ta. Da aka ce an ba su rara kowane wata na kyautata ma al'ummarsu. Ka gane? Kowane ba a ce musu kyautata ɓangare kaza ba ko ɓangare kaza ba.
Amma
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Kamar baka bina miliyan 200 kowane wata.
Da hamsin
Ya hidda miliyan 700 ya ce a so transformer, cikin rara ne. Ya hidda miliyan 150 ya ce a kyautata ayyuka, a gyara kayan aiki na wuta, cikin rara ne. Rara nawa kace take na miliyan 250? Ko kashi 1/3 na kuɗin da ya cire ya so transformer sun kai? In ma zai yi amfani da su wurin maintenance ɗin ga ba a ce ba kamata a ce sun yi ba. So in kana magana wai tun miliyan 200 ina suke, ba masu ma cikin wannan yanayi, saboda abin da yake kashewa ya hirarar da ake bashewa. Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Za ku Da mu dora.
A ba mu wucewa ko ina, ka gane? Saboda haka ai ban kai ƙarshe ba. Ka kawo da magana rara. Ka gane?
Ai rara Hausa ce ne.
Na sani ai, na sani, na sani rara. Ka gane? Na sani, na san rara. Ka gane? Kamar wani dan wani abu da ya hito sama daga abin da ake sa rai, to wani abu ya hito sama sai a ɗauki a rarraba. Ko shi ne rarraba.
Bara mu ɗan je Mintuna kaɗan sai mu da sai mu dora.
Wanda ya rage. To mu je.
Masu kallon mu da sauraron mu, kun ji yadda hira take kasancewa, inda muke tattauna da Abdullahi Idris Zuru, Sadaukin Zuru, wanda SA ne na mai girma gwamna ɓangaren sadarwa da tsare-tsare, inda muke tattauna batutuwa da dama da shi masu amfani wanda mai girma gwamna ya yi da kuma wanda yake kan yi, da kuma irin ayyukan da a yanzu ake tunanin mai girma gwamna zai yi domin cewa kakar zaɓe tana karatuwa ta shekarar 2027. Da haka a daidai wannan lokaci za mu je ɗan hutu, mu dawo alabashi sai wannan shiri namu ya ɗora da izinin Allah. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kar ku sha'afa, kuna sauraron wannan shiri kai tsaye daga nan gidan talabijin na Skylight Media 101 daga nan birnin Kebbi, inda muke ta tattauna da babban bakon namu Abdullahi Idris Zuru, Sadaukin Zuru, wanda kuma shi ne mai girma SA na, wato SA na mai girma gwamna na ɓangaren sadarwa da tsare-tsare, inda muka dakata inda yake bayani dangane da wutar lantarki da ƙoƙarin da mai girma gwamna yake yi da abubuwan da ya samar. A daidai wannan gaba muka tafi hutun lokaci, inda a daidai wannan gabar za mu dora insha Allah. Dan ka daɗe, mun tsaya a daidai gabar da kake bayani dangane da wutar lantarki da ƙoƙarin da mai girma gwamna yi. Duk da cewa a gefe guda kuma 'yan jiha suna kuka da rashin wuta, ga kuma tsananin zafi da ake fama da shi. Shin a ina aka kwana, a ina matsalar take? Sakaci ne daga ɓangaren ita hukumar masu kula da rarraba wutar lantarki, ko kuma wakilci ne daga ɓangaren gwamnati ya samu tasgado, hakan baya yiwuwa talaka ya ga moruwar abin da shi mai girma gwamna yake yi na ganin cewa an samar da wuta domin a inganta sana'o'i ƙananu da kuma al'umma samu sauƙi a gidajensu su yi sana'a ingantacciya? Ya abin yake?
Ka zo wajen kamar da baka bayani tun farko, irin ƙoƙari da gwamna ya tabbatar da cewa an inganta ba da wutar lantarki a jiha, amma kuma kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. To ka zo wajen, saboda da ya ga matsalar ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, sai ya tara, ya yi kira taro na masu ruwa da tsaki a ɓangaren wutar lantarki da masana a ɓangaren wutar lantarki da injiniyoyi da waɗanda suka san ɓangaren wutar lantarki a administratively, ka gane, da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ka gane, waɗanda suke da hakki a wannan wuta. Bayan al'ummar jiha, akwai kamfanoni kamar da kace, akwai 'yan kasuwa waɗanda ga wutan ne suka dogara don biyan bukatunsu na yau da kullum. To da ya ga abun ya ƙi cewa, duk ya tara su wajen wani special meeting na musamman da su kamfanin masu ba da wuta. Allah ya albarkace mu, muna da injiniyoyi a jihar Kebbi waɗanda suka nakalci harkar wuta, engineering, electrical engineering, da waɗanda suka yi shugabancin kamfanoni masu ba da wuta, da waɗanda suka yi shugabanci ko suka yi aiki a kamfanonin ba da wuta a nan Najeriya. 'Yan jiha akwai su.
Ya roƙe su suwa Allah su zo mu nemi mafita ga matsalar jihar Kebbi. Kuma suka zo. Da suka zo, a bayanan da al'umma masu amfani da wuta suka tafi wa wurin babu ma daɗin ji. Gwamna bai ji daɗi yadda mutane suka tawaɗin matsalolin da kamfani ke basu ba. Daga ƙarshe sai ce to zai haɗa kwamiti ko ya haɗa kwamiti na waɗanda 'yan uwanmu da suka san sirrin ba da wutar lantarki cikin kwamiti, da kamfanin mai ba da wutar lantarki, ka gane, na ƙasa KEDCO, ka gane, da wata ƙungiya ta son ci gaban jihar Kebbi wadda ake kira KDF, Kebbi Development Forum. Su aikin su a faɗakarwa da kuma ganin an kyautata ma al'umma, da kuma ƙungiyoyin 'yan kasuwa da makera da masu nikan tumatur, ka duk da waɗanda kasa suna amfani da wutar lantarki. Ya yi kwamiti, an sa kuwa da ƙungiyar 'yan kwadago suna cikin kwamiti.
Suna cikin wannan kwamiti domin ganin cewa an
Wannan kwamiti. Ya ce ku je da su da ku da su san sirrin ku binciko mana menene matsalar. Menene matsalar da ba a iya samun isassun wuta duk da ƙoƙarin da gwamnatin jiha take yi. Ku haɗu da su masu ba da wuta, kamfanoninsu ko na nan Kebbi ko na Abuja ko duk inda suke, ko ta ku same su ku haɗu kun dai ji abubuwan da mutane suka faɗi. To ni kuma na ba ku izini a madadin mutanen jihar Kebbi ku je ku gabatar musu da lalurorin wuta na jihar Kebbi. Ku zauna da su, ba wai ba mu je faɗa ba ne, a'a, bayani me ya faru, me yake faruwa. To yanzu kwamitin wanda ke ƙarƙashin shugabancin Alhaji Usman Abubakar Gwandu sun fara aiki, sun fara ziyarar masarautu inda suke taruwa da al'umma, gidajen sarakuna, town hall, su je waje su yi, kowa ya bada korafi, suna zagaye, sannan za su suna su yi mitin da isa ƙwararrun nan suna cikin su, har da su ma'aikatan KEDCO, ka gane, to za su zauna. Gwamna ce su kawo dalili, shin rashin kuɗi ne, rashin kayan aiki ne, hakkin wane ne aka danne, hakkin wane ne ba a basu wa ba, me yake kawo matsala? Yanzu abin da ake ciki kenan.
To mai girma SA, din na ji maganganun ka, sai dai a daidai wannan gaɓar muna ganin cewa akwai ita ƙungiya wadda ake kiranta SERAP, wadda ake mata lakabi da From Darkness to Darkness, wadda take kula da wato tattalin arzikin ƙasa da kuma shige da ficinta na yau da kullum, wanda kusan ita ce ta binkito take zargin cewa tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo da 'Yar'adua da shi kansa a Jonathan akwai kuɗi kusan tiriliyan 11 da aka rasa a harkar wutar lantarki. Shin ba ganin rashin gayyato irin wannan ƙungiyoyin ƙwararru ne ya saka cewa shi mai girma gwamna, kamar yadda ka faɗa, yana kashe kuɗi amma kuma babu aikin a ƙasa, wanda kamata a ce a gayyato ƙwararru irin wannan ƙungiyoyin kamar yadda sauran jihohi suka yi domin su ba da shawara kuma su faɗa abin da ya kamata a yi, domin wannan kuɗi da ka faɗa gwamnati tana narkawa amma ba a gani a ƙasa, kullum babu wutar, wanda kamata ya a samu channel ɗin daga gwamnati da kuma ita kanta hukumar mai raba wutar lantarki. To ina ganin mu tsallaka a gurguje ɓangaren ilimi duk da cewa
A'a, bari baka san wannan tambaya mana.
Na.
Ka gane, SERAP, ka yi magana.
Na. Na.
Ka gane, gayyato su SERAP ba hurumin gwamna ba ne.
Na. A ce.
Ina zuwa. Ina zuwa. Ka gane, shi kuma ba kwaikwaye zai yi da wasu jihohi ba, amma shi yana biɗan mafita ga jihar shi.
Na.
Yaya zai samu mafita ga jihar shi? Al'ummar jihar shi na nan, Allah ya hore mata mutane masu ilimi, masu basira, masu ƙwazo. So ba zai yi ta waje na nemo wani ya zo ya bincika mashi ne matsalar jihar Kebbi, tunda kuma ga 'yan jihar Kebbi wanda suke kware wurin wannan bincike ya kawo su ba.
Kai kace an nemo ƙungiyoyi ƙwararru waɗanda za su shawarwari.
Na ce maka ƙungiyoyi na jiha da ka ji, ƙungiyoyi na jiha kamar ƙungiya ta ma'aikata NLC, kamar ƙungiya ta 'yan kasuwa, kamar ƙungiya ta masu ƙananan sana'antu na faci, injin da sauransu, shine sai ka je sai ka kira su su zo su
Su ma waɗannan ne za su Amma mai girma SS, waɗannan ƙungiyoyin da kake faɗa ba fa ilimi suke da shi a harkar wuta ba.
Ba ilimi ke gare su ba, amma su zo su ji inda matsalar take.
Buƙatar wuta Na.
Ba wai su shiga cikin kwamiti su ba da shawara ba. Shawarar da za su bayar ga matsalar da muke fuskanta, ba wai ga mafita ba.
Na.
Wanda za su kawo mana fita Muna da su jihar Kebbi bila adadin. So ba sai gwamna ya hita waje ya kira wasu 'yan SERAP ko wane ne su zo su bincika mashi lalurar wutar lantarki a jihar Kebbi, inda muke da masana masu ilimi wanda suka san ainihin matsaloli in an akwai su ko akasin haka a ba da wuta ba.
Mai girma SA, mun gama da magana wuta, a gurguje mu tsallaka ɓangaren ilimi. Duba da cewa mai girma gwamna tsohon malamin makaranta ne kuma yana da ƙwarewa, yana da sani a wannan ɓangaren. To idan muka kalli ilimi na jihar Kebbi, wasu a gefe guda suna ganin cewa kamar ba a samu ci gaba ba, musamman idan ka ɗauki tun daga kan matakin primary LEA zuwa matakin jiha secondary school, kamar akwai rauni a ɓangaren malaman su kansu da kuma kaya na koyo da koyarwa, teaching and learning process. Sannan kuma ana koken cewa babu good quality of leadership, sannan babu wato ƙwararrun malamai waɗanda ya kamata su ba wa ɗalibai ilimin da ya kamata. Me za ka ce dangane da wannan ƙorafin da wasu suke a gefe guda?
Eh, ba su na so mu yi maganan wannan ɓangaren mu shi zaman kanshi ne.
Na.
Ka gane?
Na.
Saboda yana da faɗi.
Na.
Sannan korafe-korafe da ka ce an yi, ya Allah ko 'yan jihar Kebbi ne suka yi shi, masu son kishin jihar Kebbi, ko 'yan adawa jihar Kebbi su suka kawo shi, ko kuma kai ka kawo waɗannan korafe-korafe?
Na. A'a, al'umma ne suke.
A'a, ai ina gaya maka ne.
Na.
Ai bayani nake yi.
Na.
Saboda duk wanda ke jihar Kebbi bai cewa bai ga ci gaba ɓangaren ilimi ba. Ka gane? Babu shi. Isa nake son mu bar wanga, mu ɗora, mu yi mishi zaman kanshi na wani nan gaba, amma ba yanzu ba.
Na. Na.
Saboda yana da faɗi.
Na.
Kaga akwai ilimin firamare, akwai na sakandare, akwai na university.
Na. Na.
Ka gane? Bayan scholarship.
Na.
Ka gane? Bayan school of nursing. Ka gane? Akwai ga gine-gine, ga sabbin makarantu, ga wanda ka gyara, ga kayan aikin da an sha Nana ta ko cikin rediyo da talabijin, kullum kana ganin an rarraba kayan aiki waɗanda kake cewa an ce ko sun ce ko kun ce.
Na.
Ka gane?
Na.
Saboda ka mu aje shi, mu zo mu mai zama guda, zama na musamman.
Na. To mai girma ya sai a ƙarshe, Yanzu kakar zaɓe ce take tunkara.
Mu tsaya nan. Mu tsaya nan na ce maka.
2027. Me za ka kulle mana da shi?
Kullewa zai da shi shine alhamdulillah, kamar yadda muka shimfiɗa tun farko, a jam'iyyar APC ta jiha ta samu nasarar gudanar da zaɓuɓɓuka na shugabancin jam'iyya daga mazaɓa zuwa ƙananan hukumomi zuwa jiha. Alhamdulillah, jam'iyyar APC ta samu gudanar da primary elections na 'yan takara na majalisar tarayya da kuma majalisar dattawa. Alhamdulillah, an gama. Kamar yadda ka sani, a jiya Laraba aka kai ƙarshe na ƙaddamar da mai girma gwamnan jiha Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Kasan shi ba wani wai consensus, shi tun yana shekara 1 da rabi al'ummar jihar Kebbi, ba ma APC ba, muka ce gwamna ka zarce. Ba APC ba.
Na.
Al'ummar jihar Kebbi inda yake zuwa duba aiki ko ziyara, ka gane, can ta faro aka ce gwamna ka yi so biyu.
Na.
Ka gane? So shi tun lokacin nan sai mu ce alhamdulillah, kuma ba bai kare ba, ya ci gaba da aiki har Allah ya kawo mu yau. Aka zo irin dimbin mutane da suka taru, al'umma, sannan da 'yan siyasa, 'yan siyasa, in na ce 'yan siyasa, 'yan siyasa masu al'umma, masu mabiya, karɓaɓɓu, waɗanda suka taimaka ma al'ummarsu, wanda kuma suka yadda da ƙwazon gwamna, duka suna wuri su ba da nasu goyon ba, su ba da tabbacin cewa sun yadda Ƙaura zarce. Ka gane?
Na.
'Yan siyasa nake magana, wanda Turawa ke ce ma politicians of substance. Ka gane? Masu faɗa aji, ba masu handama da babakere ba.
Idan na fuskance ka dai wannan gwamnati.
Saboda haka mun shirya
Na. Na.
kuma mun gyara, kuma za mu ci gaba da yin ayyukan alheri da gwamna ya saba kamin wannan lokaci.
Na.
Ka gane? Bayan wayanda aka yi. Amma abin farin ciki shine ko mun zagaya an fara zaɓe, Alhamdulillahi rabbil alamin, muna da abubuwan da za mu gwadi waɗanda gwamna ya yi kuma ana amfana da su.
Na'am.
Yanzu haka jiran muke kawai
a kaɗa kugen siyasa.
Kada gobe.
Eh, ai an kaɗa ma ranka.
An kada, ai tunda an tsida takara, sauran na shugaban ƙasa.
Na'am. To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu duka duka a nan za mu rufe wannan tabarmar shiri namu, inda ba kasance da babban bakonmu Abdullahi Idris Zuru, Sadaukin Zuru, SA na mai girma gwamna ɓangaren sadarwa da tsare-tsare, inda muka tattauna batutuwa da dama tare da shi da kuma ayyukan mai girma gwamna, inda kuma insha Allah muna alkawarin dawowa karo na uku domin mu ci gaba da tattauna batutuwan da shi kansa mai girma gwamna ya alkawari tun 2023, wanda ya ce idan ya samu dama zai yi, inda mun fara tattauna wutar lantarki, kun ji irin batutuwan da mai girma ya sai ya kawo, inda sauran batutuwan ko kuma ce sauran alkawarkan zai ƙara dawowa domin ku ji inda wato ragaya ta kwana. Duka duka ni Ibrahim Umar Musa na jagoranci shirin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.